Masu kallo sauran mu, barkanmu da sake saduwa daidai wannan lokaci, musamman a wannan rana na 27 ga watan 7, rana ce ta al'adun Hausawa, wanda ke duk wani Bahaushe a faɗin duniya yana nuna murna da wannan rana, musamman wajen kallon al'adunsa da ta haɗa duniya gabaki ɗaya. Wannan ne yasa muke tare da al'umma Hausawa waɗanda yanzu haka suke gudanar da wannan biki a ƙasar Jamhuriyar Kamaru, musamman a birnin Duwala. Ga su dai, kowa zai faɗi sunansa da kuma wane ne shi, Bahaushe ne ko kuma ba Bahaushe ba ne. Insha Allah, wannan gidan talabijin na Bakandamiya TV ta fito domin ta yi wa Hausawa tambayoyi akan al'adunsu. Na farko dai muna tare da Umar, wanda yake shi ma Bahaushe ne kuma yana sana'an da Hausawa suka gada tun tali-tali, sana'ar fawa. Malam Umar, barka dai.
Yawa, barka dai.
Da fatan kana lafiya ko?
Alhamdulillah.
A wannan rana, wace murna kake nunawa a matsayinka na Bahaushe na bikin al'adun Hausawa na 27 ga watan 7 na shekarar 2025 a ƙasar Kamaru?
Alhamdulillah, wannan rana rana ce mai kyau, babbar rana wanda duk wani Bahaushe wanda yake a duniya zai yi farin ciki da wannan rana. Domin rana ce wanda ta zama dole mu jinjina ta, mu ƙarfafa ta, mu nuna goyon bayan mu cewa mu Hausawa ne, mu fito da ƙarfinmu da zuciya ɗaya da soyayyen juna ga 'yan uwanmu duka Hausawa, mu nuna musu cewa yaren nan namu fa yare ne wanda a duk duniya fitaccen yare ne, wanda ba yare ba ne wanda za a yi wasa da shi kuma a nuna cewa ko an danne shi ko yau babu shi. To mu fito mu ƙarfafa yarenmu, ba tsoro ba wani abin nan.
Da kuma al'adu ko?
Da al'adunmu. Duk inda kake kai Bahaushe ne, duk inda ka tsinci kanka ka fito a Bahaushenka, kai Bahaushe ne, to wa zai takura ma? Yare wanda fitaccen yare ne tun tale-tale, shekaru aru-aru, ba ma yanzu aka san shi ba. Muna godiya.
To wani sako za ka nuna wa sauran Hausawa ko za ka tura Hausawan duniya gabaki ɗaya wanda suke kallon mu kai tsaye a wannan tasha ta Bakandamiya Hausa TV?
Ina miƙa bayani na ga sauran Hausawa na duk duniya da cewa wannan rana wanda ta zamana wannan rana ita yau 27 ga watan 7, kan mu manta ta. In ma baka san da cewa da akwai wannan ranan ba, to ka aje ta a zuciyanka, 27 ga watan 7 rana ce ta Hausawa, Ta al'adun Hausawa.
kuma ta al'adun Hausa.
Ka fito ka nuna farin cikinka, ka nuna al'adunka, ka nuna cewa kai Bahaushe ne asali, wanda kake da asali a duk inda ka shiga Afirka, kuma ka nuna al'adunka. Walau za ka ga wasu Hausawan masaƙa ne, masu da nama ne kamar mu, wannan gado ne wanda kowa san Bahaushe yake wannan. Wasu za ga suna baduku ne, wanda yau duk yawancin irin wa'innan ana ƙoƙari a shafe mana su. To mu ƙoƙari mu fito da ƙarfinmu, mu dinga nuna ma duniya cewa fa muna nan. In ma ka gada ko wanzanci ko kai baduku ne, to ka fito ka nuna cewa kai fa baduku ne a wannan ranan. Domin me? Ita Hausa ta zauna da gindinta da komai nata domin ta nuna mana al'adunmu, ba rikici ba komai, alhamdulillah.
Muna tare kuma da shugaban wannan gwagwarmaya na Hausawan duniya, wanda yake mai suna Alhaji Rabiu Ismaila, yana sana'ar fawa ne a ƙasar Kamaru, musamman a birnin Duwala. Alhaji Rabiu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wani farin ciki zaka nuna a wannan rana ta 27 ga watan 7 na al'adun Hausawan duniya?
Alhamdulillah, yau kam rana ce wanda nake matuƙar farin ciki da ganin wannan rana ta 27 ga watan 7, ranar al'adun Hausa da kuma yaren Hausa. Ina matuƙar farin ciki da ganin wannan rana, kuma ina kiran dukkan 'yan uwa Hausawa na faɗin duniya gaba ɗaya da su fito gaba ɗaya su nuna murnansu da wannan rana, su nuna farin cikinsu da wannan rana, saboda wannan rana dama asalinta tun tale-tale, tun asalin Bahaushe, wannan rana ta 27 ga watan 7 ita ce ranaku wanda muke yin bukukuwa na al'adu ko na wato zamantakewa da muke tsakaninmu da kowane irin kabila muke Yin wannan biki. To, wannan rana ina kira ga dukkan Hausawa na duniya da mu ƙara ɗaukaka ta, mu ƙara riƙe ta, saboda 'ya'yanmu da jikokinmu su zo su samu wannan rana. Ita ce dama ranar al'adun Hausa.
Kuma ranar da muke jira ko?
Ranar da muke jira ga ta kuma Allah ya kawo mu. To, ina godiya ga Allah, kuma ina ƙara kira ga dukkan 'yan uwa da a ƙara mai da hankali da kishi a duk inda ake akan Hausa da kuma Hausawa.
To madalla, kun saurari tattaunawa da muka yi da shugaban wannan tafiya na Hausawa, wanda yake shi gwagwarmayansa menene Bahaushe zai zama, a ina Bahaushe zai je, sannan kuma wani gudunmawa Bahaushe zai kawo musamman a kabilarsa. Al'adunmu kar mu manta da su. Shi kullum a mafarkinsa kenan. Saboda haka muke taya shi a tafiyar da wannan rana ko kuma bukukuwan wannan rana na 27 ga watan 7, ranar al'adun Hausa. Za mu koma kwata wani ɓangare wanda yake shi ba Bahaushe ba ne, amma kuma yana buƙatan zama da Hausawa, sannan kuma tare da Hausawa yake, kuma yana tafiyar da duk wani harkokinsa tare da Hausawa. Shine Malam Joseph kenan. Ga Malam Joseph da riga na bukukuwan ranar Hausa. Malam Joseph, me za ka faɗa a wannan rana na bukukuwa na al'adun Hausawa? Kai ba Bahaushe ba ne, amma kuma kana tare da Hausawa tun da ka tashi.
Eh, to, ni ba Bahaushe ba ne, amma muna tare da Hausa tuntuni ya jima. Kuma ga ranar su yau, muna on les accompagne aussi. Bon, ba, ok. Bahaushe kuma ba kabilanci, su kan ka zauna ka zama nasu ne, ba su da problem a duniya. Ko ina za su zama.
Tun da kake zama da Hausawa, ka taɓa samun wani matsala?
A ba ko matsala ai. Muna shekara 30 da muna da ba ruwa da su ai. Su ba su da kabilanci ai. Ba distinction. Mu duka muna tare ai.
To madalla, mun gode ko?
Oh, na gode
To, sai kuma Malam Abubakar. Muna tare da Malam Abubakar, matashi ne kuma Bahaushe ne. Malam Abubakar, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ya kana lafiya ko?
Lafiya kalau.
To, ya wannan bikin wannan rana na 27 ga watan 7?
Gaskiya ina godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana mai albarka. Alkhairan da ke ciki Allah ka sada mu da shi, na sharri kuma Allah ya kare mu da shi, alfarma Annabi da Qur'ani.
To, me za ka faɗa Hausawan duniya na bikin wannan rana na ranar al'adun Hausa 27 ga watan 7?
Gaskiya ina godiya sosai, ina godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana mai albarka. Ina godiya da dukkan al'ummar da ke cikin duniya gaba ɗaya. Ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ba godiya za ka yi ba, al'adunmu, me za ka faɗa kan al'adunmu? Kaman mu ɗauki misali abubuwan da kake yi, kai kana sai da, kana sana'an fawa. Ya wani kira za ka yi ga sauran al'umma?
Gaskiya ina farin ciki da wannan sana'a tawa da Allah ya ɗora na a kai. Yawwa, ba wai wani ƙoƙari na ba ne ko wani abu.
Wannan gada kai ko?
Yawwa, gada ne, wannan kuma kyautar Allah ce bayyananniya.
To madalla, mun gode Abubakar. Muna tare da Abba Saliu, Bahaushe ne kuma ɗan ƙasar Kamaru. Me za ka faɗa a wannan rana na 27 ga watan 7?
Today I'm so proud of this celebrating anniversary for all Hausa people, for all worldwide, and thanks and forever we are known to be forwarding about this year. Thank you.
Thank you. Me za ka faɗa a wannan rana?
Wannan rana babbar rana ce ta Hausawa, ta al'adun Hausawa. Ina murna da wannan ranan. Ina murnar zamowa ta Bahaushe.
Wannan rana ce babba, ranar farin ciki, ranar da kowa da kowa zai, duk wani Bahaushe zai fito ya nuna irin farin cikin da yake cikin ranshi.
To, gashi kai mahauci ne. To, wannan fawa taka, kana kunyan yinta ne ko kuma kana buƙatan yinta 'ya'yanka da sauran jikokinka su gaji irin wannan sana'a?
Eh, ƙwarai da gaske ina fatan hakan, Allah ya yarda.
To, wane gaisuwa za ka tura wa duk Hausawan duniya?
Gaskiya ina gaishe da duk wani Bahaushe. Yau wannan rana, rana da duk wani Bahaushe na duk duniya ya fito ya nuna farin ciki nashi.
To, abu na ƙarshe da zan faɗa, muna godiya ga Allah kuma muna godiya ga Hajiya Alimbe Jitami, uwar 'yan gwagwarmaya, wanda wannan uwa ce kuma kaka ce kuma ya ce. Muna mata godiya kuma muna ma Allah godiya, muna ma Allah godiya, muna roƙon Allah ya ƙara kare ta, ya kare mu gaba ɗaya daga dukkan sharrin masu sharri. Muna godiya, muna godiya, muna godiya Hajiya Jitami, muna godiya Hajiya Kaltum Alimbe Jitami.
Muna godiya, mun gode.
Masu sauraron wannan tasha mai tarin albarka na Bakandamiya Hausa TV, muna muku godiya ta musamman. Kun ji dai yadda Hausawa suke tafiyar da ko suke gabatar da nasu bukukuwan na ganin cewar a wannan rana ta 27 ga watan 7, ranar al'adun Hausa da kuma ranar Hausawa ta duniya, wanda yake karon farko kenan da aka fara yinta a faɗin duniya. Ni ma Bahaushe ne, kuma ina alfahari da wannan rana ta Hausa. Ni ɗan jarida ne, Muhammad Awal Garba, wanda aka fi sani a gidajen talabijin da yawa da kuma gidajen radio da yawa wanda na yi aiki, amma shugaban gudanarwa na wannan gidan talabijin Bakandamiya TV, hasken al'umma. Da wannan ne nake ce da ku salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.